في النار. أما بعد، أقول قولي هذا وأستغفر الله العلي العظيم الجليل الكريم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Dukkanin yabo da jinjina da kirari sun tabbata ga Allah. Muna gode masa, muna ƙara neman taimakon Allah da agajinsa da gudunmawarsa da tallafinsa. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala da ya tsare mu daga sharrorin kawunanmu da kuma miyagun ayyukanmu. Wanda Allah Maɗaukakin sarki ya shiryar da shi shine cikakken shiryayye. Allah ka shiryar da mu, ka ɗora mu kan layi mai kyau, ka sa mu gama da wannan duniya lafiya. A gobe kiyama, subhanahu wata'ala, ka sa aljannar firdausi ta zama komar mu. Bayan haka, ya ku ƴan uwa masu albarka, yau hutubar mu tsokaci ne za mu so mu yi akan al'amuran da suke faruwa da kuma halin da al'ummar ƙasa da talakawa suka fada ciki dangane da abubuwan da suke biyo baya waɗanda ba su da daɗi. Wajibi ne akan dukkanin waɗanda suke wulatul umuri ne, wanda aka danka musu ragamar jagorancin al'umma, da su tsaya da wajibobin da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora musu, su kuma yi duk mai yiwuwa wajen ganin cewa sun tsame al'umma daga cikin wani ƙangi da wani bala'i da wani tashin hankali da ya tunkare su. Wannan ko shakka babu, dukkanin wanda ya san rayuwa, ya san shugabanci, ya san wannan dole ne akan shugabanni. Wannan dalilin ya sa su kansu da suka sahi definition ɗin wannan siyasar da wannan demokuraɗiyyar suka ce government ne for the people, by the people, for the people. Gwamnati ne da aka yi kafa ta dan mutane, don ta duba bukatun mutane, don ta dinga yunƙuri da ƙoƙarin warware matsaloli da matsalolin mutane. Duk gwamnatin da ba wannan ce a gabanta ba, ta wannan gwamnatin ko kaƙi ko kaso, wallahi dole ka siffanta ta da cewa gwamnati ne ta zalunci, gwamnati ne wacce alƙiblar da ya kamata ta tafi a kanta ba a kai ta tafi ba, ko ba a kai take tafiya ba. Bil haƙiƙa, al'amuran da al'umma suka faɗa a yau a ciki abubuwa ne waɗanda ba su da daɗi. Amma bari mu ɗauki matsalolin kamar daki-daki don mu fahimci me muke so mu isa zuwa ga su waɗanda suke magana. Domin wannan hutubar gaɓoɓi uku za ta yi magana. Na farko, wannan gaba da yanzu na fara magana. Na biyu, mu al'ummar talakawan ƙasa, musamman al'ummar musulmi, me ya jawo mana waɗannan matsaloli? Na uku, mecece mafita? Waɗannan su ne matsaloli muhimmai guda uku da hutubar za ta tattauna a ɗan ƙanƙanin lokacin da muke da shi. Ko shakka babu, Allah Maɗaukakin sarki yana danƙa ragamar jagoranci ne a hannun mutane don su nemi lahira da shi, kuma don su yi wa al'ummarsu abin da Allah Maɗaukakin sarki ya tsara, ya kuma yi umarni da su aikata. Wannan shine babban makasudin danƙawa shugaba shugabanci. Wannan ta sa hadisai da yawa suka nuna mana matsayin shugaba a addinin musulunci, hatta a lahira a filin tashin alkiyama. Wannan ta sa masu karin magana da masu magana sukan faɗi maganganu wanda suke nuna hidimtuwar shugaba zuwa ga talakawa. Suna cewa sayyidul qaumi khadimuhum, shugaban mutane mai musu hidima ne, ba wai wanda zai koma ya kwanta ya ta ɗiban kuɗaɗensu, ya ta morar jininsu da lafiyarsu da dukiyarsu, shi yana gina kansa ko yana gyara kansa ba. A'a, shi kamata ya shiga ya fita, ya faɗi ya tashi, ya kai mari ya kai gwauro Don ya ga cewa al'umma ta ji daɗi. Sayyidina Umar ya taɓa ganin wani kalar biredi ko kalar wani biskit a cikin gidan ɗaya daga cikin gwamnonin shi. Aka ce ma ya kawo Sayyidina Umar ne akan shi ma ya ɗan samu ya taɓa. Sayyidina Umar ya ɓalli biskit ko ya ɓalli biredi ya yaga, ya ji zaƙi fatau, ya ji garɗi, ya ji daɗi a ransa. Amma sai tambayi gwamnan ya ce masa, shin dukkanin garuruwan da suke kewaye da kai da kuma capital state cikin asalin jiharka, kowanne ɗaya daga cikin ku, daga cikin talakawa yana iya cin wannan biredin ko yana iya cin wannan biskit ɗin? Ya ce a'a. Sai ya ɗiba ya tattara, sai ya maka mishi a fuskar shi, ya ce tashi ka bani guri. Ya ce wallahi summa tallahi, in har duk wanda ke rayuwa a ƙarƙashinka ba zai iya cin wannan biskit ɗin ba, ba shi da halin mallakarsa, to ka sani cewa ka zalunce su, kuma ranar tashin alƙiyama wallahi sai ka yi jawabi. Wannan shine shugabancin mutanen da, mutanen arziki, mutanen kirki. Yayin da a yanzu idan ka ga wutar NEPA ta zauna daram, sai a gidan mala'u. Idan ka ga ruwan sha gare-gare, sai a gidan mala'u. Idan ka ga titi marar matsala, sai a garuruwansu. Haka idan ka ga asibiti a kyafe, maimakon ka shiga ciki ka ji yana wari, sai dai ka ji asibitin na ƙamshi, to sai asibitocin da su suke iya kwanciya a ciki, to da 'ya'yansu da matansu, amma banda asibitocin talakawa. Ko shakka babu wannan zalunci ne wallahi. Kuma wajibi ne ga dukkanin waɗanda Allah ya danƙa wa ragama da su yi ƙoƙari su shawo kan waɗannan matsaloli su kuma kawo ƙarshensu. Farkon wannan gwamnatin, wanda kamar yadda na faɗa muna mata uzuri, domin idan za a yi wa Janar Muhammadu Buhari uzurin shekara 4, an samu matsaloli, amma al'umma suka fito suka ce a yi haƙuri a ƙara zaɓensa, wala Allah al'amura su canja a shekara 4 masu zuwa. Bayan an zaɓe, abubuwa suka ci gaba da taɓarɓarewa, amma kullum ka zo kai magana sai a dinga kallon ka kai baka da mutunci, baka ma san me kake ba, dan me kake magana akan janar, dan me yasa ka matsa masa cewa sai an gyara kaza? To idan Buhari yana da irin wannan uzurin a gurin al'ummar musulmi, a gurin al'ummar arewacin Najeriya, a gurin al'ummar mu, to ina ganin duk wani shugaba da ya zo ya kamata a kwatanta masa ko da rabin wannan uzurin ne. Kar ku manta, wannan gwamnatin kwata-kwata yanzu da naɗa ta bata wuce wata 3 ba zuwa wata 4. In tayi tayi shine wata 4. A tana da naɗan da ake yi ko aka saba yi a gwamnati ba a ma gama su ba tukunna, yanzu ne ma ake ƙoƙarin naɗa wasu. Sannan wannan abin da yanzu yake faruwa abu ne wanda dama tsari ne suka zo suka hau kansa na gwamnatin da ta gabata. Idan ka ɗauki matsalar cire subsidy da kuma abin da hakan ya jawo zuwa halin da a yanzu muke ciki, yana da kyau mu fahimci wannan. Amma tare da haka, ita gwamnati gwamnati ne. Duk abin da waccar ta yi, wannan idan ya zo dole a ante wannan abin zuwa kanshi, ko ya ƙi bare ya yarda, ko ya amince, balantana ma haka abin yake a tsarin gwamnati na duniya da kuma tsarin Allah subhanahu wataala. Ba abin da wata gwamnati za ta yi wata ta zo ta ɗora a kai ba tare da an jingina laifin zuwa ga sabuwar ba, ko da kwa tsohuwar ita ne ta asasa shi. Wannan ka'ida ce. Saboda haka muna jan hankalin su gwamnati da su ji tsoron Allah, su sani cewa wannan cire subsidy, tare da cewa mun kyautata musu zato, kamar yadda mun zo nan mun yi bayani akan cewa abin da suka bayyana na dalilansu na cire wannan subsidy din, a iya abin da muka fahimta alheri muke tunanin zai jawo. Wannan kuma wajibi ne akan musulmi ya kyautata wa ɗan uwansa musulmi zato. Ko ba lalle ba ne duk abin da kai niyyar yi ya zama ya tabbata kamar yadda kai kake buƙata ko kuma kai ka tsara. Don haka ina so mu gane ƙaruwar farashin man fetur bayan cire subsidy a yanzu cikin kwanaki 3 ko 4 ko sati guda, ba fa gwamnati ne ta ƙara wannan kuɗin ba. A'a, 'yan kasuwa ne da ƙungiyoyin 'yan kasuwa na mai suka zauna suka ga an cire subsidy ba sa samun irin abin da suka saba samu, da haka ba su da wata mafita da ta rage illa su ƙara farashin man fetur. Wannan yana daga cikin abin da ya kamata mu fahimta saboda mu yi wa kowanne ɓangare adalci. Wannan shine adalci. Wala yajrimannakum shan'anu qaumin Ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kada dan baka son mutum ko baka ƙaunar shi, ko ya maka laifi, ko ya ma ba daidai ba, wata munasaba ta zo kuma ka fahimci inda matsala take, ka ƙi yin adalci akan wannan. Allah ya ce ka yi adalci ko da akwai saɓanin fahimta da abin nan tsakaninku, wannan shi zai kai ka zuwa ga tsantsan tsoron Allah. Saboda haka abin da ke gwamnati a ke kan gwamnati a wannan gabar, wajibi ne ta samar da hanyar da wannan abin zai ragu. Na farko dai, yunkurin da aka yi na sassautawa al'umma raɗaɗin halin da suka shiga, wannan yunkuri a gaggauta tabbatar da shi, sannan abu hanyar da duk ta dace wajen ganin cewa wannan abun ya isa inda ake buƙata kuma ya amfanar kamar yadda aka tsara. Wannan wajibi ne akan gwamnati, ba cewa ya kamata ko kuma abu ne mustahabi, a dole ne, dole ne gwamnati ta samar da hanyar da za ta sautata wa mutane. Abu na biyu, dole gwamnati ta samar da hanyar da za ta daƙile masu amfani da irin wannan damar suna tayar da farashin abubuwa, suna kuma ƙara haura su sama. A daidai lokacin da ita ta ce ga farashinta, to bai dace kuma a bar wani ya zo shi ya ƙara farashin da ya wuce hankali, ya wuce tunani, sannan kuma a zuba masa ido ba. Wannan za ka ga idan ka je ƙasashen da suka ci gaba da ƙasashen da ba ma na musulunci ba, wallahi za ka je ka ga duk abin da ka je ka samu farashinsu a wannan shagon, idan ka je wancan shagon abin da za ka samu farashinsa kenan, ba wanda ya isa ya ƙara. Bar maganar shinkafa, bar maganar masara, bar maganar abin da ya shafi suga, bar maganar madara, bar maganar aful wannan ko mangoro. Na rantse da Allah, idan ka je ka ɗaga shi sai ka ga sitika a jikin shi cewa ga yadda aka yarda ka sayar da shi, kuma wallahi kwandala idan ka ƙara shi sun kama ka. Wannan ta sa irin waɗannan gwamnatocin suka samar da jami'an tsaron tafi da gidanka waɗanda suke zagayawa shago-shago suna kai samame ga dukkanin waɗanda suka ɗauki ɗabi'a na ƙarawa talakawa farashin abubuwa ya wuce tunani, suna ƙoƙarin su ga cewa sun daƙile wannan matsala. Wallahi akan aful a ƙasar Algeria, wani daga cikin wanda muke magana da shi ya zauna a Algeria, ya ce akan ya ƙara wa aful, me sunan kuɗin nasu, ya ƙara masa abin nan guda biyu, kamar ka ce ƙwandala 2 ko dala 2 ko euro 2. Akan wannan yasa aka kulle shagon na farko. Na biyu, aka ci tararsa kuɗin ƙasarsu miliyan 100 akan aful ƙwaya ɗaya. Sannan kuma aka ba shi suspension cewa ba zai buɗe shagon ba sai bayan shekara 5. Aka kulle shagon, aka ci tararsa, kuma aka ba shi suspension. Amma mu nan ƙasa ce wanda muna rayuwa babu doka, wanda ya ga dama ya sa farashin da ya ga dama, kuma ya ce dole haka za a saya. Wanda wannan dole ne a gurin gwamnati ta samar da hanyoyi na rage wannan bala'in da ke faruwa da mu. Saboda wallahi in dai a haka za a ci gaba da tafiya, to ina mai tabbatar muku, ba farashin mai yanzu yana 620 ko da 30 ba, billahi allazi la ilaha illa huwa, Allah ya sauwaƙe ba fata ba, sai ya kai naira 1000. Me dalili? Saboda su 'yan kasuwa da aka cire wannan subsidin ransu ya ɓaci. Ai daga cirewar ba a yi sati 2 mai kyau ba, sai gashi hasashe ya zo an fara raɗe raɗin cewa za a ƙara kuɗin mai. Wasu daga cikin shugabannin ƙungiyoyin suka fito suka musa wannan maganar cewa ba za su ƙara kuɗin mai ba, iya farashin nan da gwamnati ta ajiye a haka za a tsaya. Amma sai gashi ba a je ko ina ba, daga wannan jita-jitar sai gashi abin ya zo ya tabbata. To muna kiran gwamnati da ta ji tsoron Allah, ta ɗauki dukkanin mai yiwuwa wajen daƙile wannan fitinar, domin wallahi tallahi za ta cinye 'yan Najeriya. Za a wayi gari wallahi za ka fito ka rasa ina za ka je ka. Za ka je shago ka rasa me za ka saya, saboda abin da ke jikinka bai kai ya saya maka abu ƙwaya ɗaya ba, ballantana ya saya maka mahaɗin shi. Yau idan ka ɗauki naira 1000 ka ba wa mutum, na rantse da Allah ko shi kaɗai sai ya yi da gaske ya samar wa kansa abin da zai ci da rana, da safe da kuma daddare. Zai yi wahala, zai yi wahala. Ballantana a ce ka ɗauka ka bawa mai mata, ko ka bawa mai ‘ya'ya, ko ka ba wanda ma yake da wasu a wuyansa yanda yake ɗaukar nauyinsu. Wajibi ne wallahi gwamnati ta fitar da hanya da za ta sassauta wa al'umma.
In ba haka ba, to ta sani, na rantsi da Allah, zunubin abin da ta ɗauka yana nan a wuyanta, kuma wallahi duk yanda ta yi nasara akan abin da take kai, wallahi ba za ta yi nasara ba. Me dalili? Saboda ta tatsi jinin talakawanta, tana ainihin wato ci da guminsu, wanda wannan ba daidai ba ne. Sannan ku kuma 'yan kasuwar mai da kuka taimaka wajen wannan ƙaruwar wannan abun, da ku ji tsoron Allah. Dukiya dai da kuɗi, wallahi babu inda za ka je da shi, ba kuma abin da zai ƙara maka, na rantse da Allah, illa fitina da bala'i da tashin hankali. Za mu zo da wasu baituka da wani malami yake karantawa, yana bayani akan cewa laisa sharɗu an yakuna rizqu mala, ba sharaɗi ba ne arziki ya zama shine dukiya, ma'ana kuɗi ya zama shine arziki, ba sharaɗi ba ne, ba sharaɗi ba ne. Wani hankalinsa ne arzikinsa, wani lafiyar jikinsa ne arzikinsa, wani ilimin da Allah ya bashi ne arzikinsa, wani mutuncinsa a cikin al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama shine arzikin shi. Dole ne wallahi kai musulmi ka yadda cewa arziki shine arzikin da Allah madaukakin sarki ya baka, ya halatta maka, da kuma abin da Allah ya maka na ni'ima, ka gode masa kuma ka yi ƙoƙarin sassautawa al'ummarka. Ina jiya wa gwamnati da kuma su 'yan kasuwa da suka taimaka wajen faɗawar mu cikin wannan hadisin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da yake cewa: "Allahumma man waliya min amri ummati shay'an fashaqqa alaihim fashquq Allahumma alaihi." Ya Allah, duk wanda ya riƙe wani al'amari na al'ummata, wani jagoranci, wata mas'ala ya zama a hannunsa, al'umma za ta je ta samu, ko dai shugaba ne shi, ko gwamna ne shi, ko shugaban ƙasa, ko ministoci, ko sanatoci, ko 'yan kasuwa manya wanda suna ganin dole sai an go gurinsu kafin a samu abu, suka yi amfani da wannan damar suka gallaza wa al'ummar Annabi Muhammadu. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allah kai ma ka kuntata masa a cikin rayuwarsa, ka hana shi sakat a cikin al'amuransa. Ina jiye mana wannan hadisin kada ya tabbata akan mu. Allah ya sauwaƙe, Allah ya yi. Wannan kira kenan zuwa ga gwamnati a gurguje. A gurguje, kira zuwa ga talakawa dangane da waɗannan al'amura da suke faruwa shine, na farko dai mu sani Allah subhanahu wata'ala ya turo mana Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wanda manzon Allah nan ya faɗa mana a cikin hadisi ingantacce cewa babu wani abu na sharri wanda wannan sharrin zai iya cinye mu face sanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana mana shi. Haka kuma babu wani abu na alkhairi wanda wannan alkhairin zai same mu a dalilin samun mu da zai yi mu samu tsiran duniya da lahira face sanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya bayyana mana wannan alherin, wannan ainihin wato abin da za mu aikata din mu samu rahamar Allah subhanahu wataala. To ga hadisi daga Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara wa Abdullahi dan Umar yarda, yake faɗa mana Annabi sallallahu alaihi wasallama wata rana ya zo ya wuce a kansu, sai ya ce musu: "Ya ma'asharal muhajirina," ya ce, "Ya ku taron muhajirai mutanen Makka, khamsun idabtulitum bihinna wa a'udhu billahi an tudrikuhunna." Yace akwai wasu abubuwa guda biyar ina tsorace muku kada Allah ya jarrabe ku da su, in ku suka same ku to bala'i ya same ku. Duk lokacin da aka ce al'umma ta fada cikin waɗannan yanayi guda biyar, in ji Annabi Muhammadu, ya ce to ina tsare muku kada Allah maɗaukakin sarki ya jarrabe ku da aikata su, amma idan sun faru to kun shiga damuwa wallahi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Lam tazharil fahishatu fi qaumin qattu." Alfasha ba za ta bayyana a cikin al'umma ba gaba ɗaya, a ce alfasha ta bayyana, hatta yu'linu biha, har su dawo suna bayyana ta a fili, ana ganin alfasha a fili. Manzon Allah ya ce illa fasha fihim ta'u, ba sun yi alfasha ba to fasha kuma fihim ta'u, sun aikata alfasha, sai kuma jarabawoyi na annoba, ko dai ta rashin lafiya, domin kalmar annoba ko at-ta'un ba yana nufin illa jinya da al'amuran waɗanda suke yau da gobe na rashin lafiya ba. Wallahi hatta ƙarancin abinci annoba ce jama'a, hatta ƙarancin ainihin wato abubuwan more rayuwa annoba ce, rahin samun hanyoyin walwala annoba ce, tsadar abubuwa da fallewar farashinsu annoba ce. Manzon Allah ya ce wallahi idan zina da alfasha ta bayyana a cikin mutane, to lalle kuwa alfasha za ta bayyana a cikinsu.
Sannan kuma wal auja'u allati lam takun fi aslafihim alladhina madaw. Sannan za a samu rashin lafiya da jinyace jinyace wanda ba a taba samun su a magabatansu ba, sun same su, in ji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Malamai suka ce duk inda ka ji an yi amfani da kalmar alfasha, to galibi Allah maɗaukakin sarki yana nufin zina ne da dangoginta. Amma banda wannan, alfasha tana iya ɗaukar dukkanin nau'in ayyukan sabo ko aikin zunubi. Allah maɗaukakin sarki ya ce, wala taqrabul fawahisha ma zahara minha wa ma batan. Kar ku yadda ku kusanci alfasha, abin da ya bayyana mata da abin da ya buya. Allah ya sake cewa, wa idza fa'alu fahishatan qalu wajadna alaiha aba'ana. Idan suka aikata alfasha, wanda malamai duka suna fassara wannan da zina da luwaɗi da maɗugo da ɗaukar hoton jiki ana rawa ana bayyanawa a kafofin yaɗa bayanai na zamani. Kalli abin da 'yan matanmu suke hawa suke aikatawa mana. Kalli yadda suke ɗaukar muryoyi na alamun ana zina da su suna ɗorawa akan kafofin yaɗa bayanai na zamani. Kuma waɗannan wanda suke waɗannan abubuwan Aisha ne da Amira da Khadija da Fatima da shauransu, sunaye na al'ummar musulmi, amma suna aikata abubuwan da bai kamata ba. Don haka Allah maɗaukakin sarki ce idan suka aikata alfasha, zaka suna cewa mun samu iyayenmu ne akai, Allah ma ya umarce mu da mu yi haka. Allah ya ce kulka ce musu inna Allah la ya'muru bil fahsha, Allah baya umarni da alfasha. Ataquluna ala Allah ma la ta'lamu. Allah madaukakin sarki ya tashi da faɗa wani guri, qul inna ma harrama rabbiyal fawahisha ma zahara minha wa ma batan wal ithma wal baghy bighayri al haqq. Allah madaukakin sarki ya haramta alfasha gaba ɗaya, abin da ya bayyana da abin da ya ɓuya, da saƙo da zalunci ba tare da cancantar a yi haka ba. Wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultana. Haka kuma Allah ya hana ku ku yi shirka abin da Allah bai saukar da hujja akan yin ta ba. Wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamuna. Allah ya hana ku ƙarya, musamman yi wa Allah ƙarya, ku girbi magana ku danganta ta ga Allah ko ku danganta ta ga fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Allah ya hana wannan. A wani guri na ƙarshe cikin wannan ma'anar, Allah madaukakin sarki cewa inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Allah ya ce inna Allah ya'muru bil adl, Allah yana umarni da ai adalci. Wallahi shugabannin ƙasar nan ku ji tsoron Allah. Wannan ka maganar ta farko a wannan ayar da ku take magana wallahi, da kuma duk wani musulmi wanda yake ya tsinci kansa a wani yanayi da ya kamata sai yayi adalci. Inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan, Allah yayi umarni da kyautatawa. Ina gwamnonin Najeriya? Ina gwamnan jihar Gombe? Ina gwamnan jihar Kebbi? Ina gwamnan jihar Adamawa? Ina gwamnoninmu? Allah ya yi umarni da kyautatawa. Al'ummar ku tana cikin bala'i. Ku fitar da kayan abinci ku saya ku raba musu. Ku yi ƙoƙari ku sauƙaƙa farashin al'amura. Allah zai taimake ku, Allah zai agaza muku, Allah zai taimake ku hatta a cikin mulkin ku wallahi. Inna Allah ya'muru bil adl wal ihsan. Duk wani wanda yake da ragama a hannun shi, da wani ɗan kasuwa da yake jin cewa ya riƙe wasu kuɗaɗe a hannun shi, da duk wani wanda yake ganin shi babba ne a ƙasar nan, wallahi tallahi ayan nan a karan farko da shi take magana kafin ta faɗo kaina da kanka. Saboda su ne ragamar komai ke hannunsu, su ne wanda in ba su yadda ba ko makami ba za ka riƙe ba, in ba su yadda ba duk wata doka da wata tsari da kake so ka gudanar a ƙasar nan, wallahi baka isa ka yi ta ba sai da amincewarsu. To Allah ya ce ku yi wa al'ummar ku adalci. Inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan. Allah ya ce wa ita'i dhil qurba, a taimaka makusanta wanda yake kusa da kai, mutanen garinka su suka fi kusa da kai, mutanen jiharka da anguwarku da local government ɗinku su suka fi kusa da kai, mutanen anguwanninka su suka fi kusa da kai, mutanen yankinka da layinka da cikin gidanka da ɗakunanka su suka fi kusa da kai. Ina manya-manyan masu kuɗin jihar Gombe wanda ake lissafin cewa sun riƙe trillions, sun riƙe biliyoyi, wasu suna da bankuna mallakar kansu, wasu suna da manya-manyan kamfanoni, wasu suna da manya-manyan dukiya a hannunsu. Na rantse da Allah, idan ka je wani guri ana gaya maka wani ɗan Gombe ne, mai kuɗi ne ko ma'aikacin gwamnati ko ɗan siyasa ya mallaki wani abu, wai sai ka tambaya wai meye dalilin da ya sa al'ummar suke cikin kunci ne ka?
A cikin abin da ya mallaka, da zai kasa kaso 100, ya ɗauki ɗaya ya ce a tara al'umma a raba musu, wallahi tallahi bai wuce ya ɗauki canjin da ke cikin aljihunsa ya baku ba. Amma ba abin da ya zame su. Idan ka sun shigo, sai ɗaurin auren babba wane ya samu, nan ne za ka gansu da jibga-jibgan motoci suna layi a unguwarku, suna kaɗe muku yara. Idan ka gansu sun shigo, sai batar wane ta rasu ko baban babba wane ya rasu, nan ne za ka gansu. Idan ka gansu sun shigo, sai lokacin siyasa, lokacin da suke ƙi neman mukami a hannunku, ku dangwala musu, su watsar da sha'aninku, su koma suna cutar da ku. A wannan lokacin kake ganin matsiyata suna layi a cikin gari da manya-manyan jifa-jifai. Allah wadaran naka ya lalace. Ku ji tsoron Allah, ku sani wallahi al'ummar musulmi ta kai makura. Jiya ina kallon status na mutane, na rantsi da Allah har na kira wani nake masa nasiha, saboda status ɗin da ya ɗora kamar yana tunzura mutane ne su fito su yi zanga-zanga. Yana tunzura mutane ne su fito su yi zanga-zanga. Da ke na san shi, na san mutuncinsa, na san girman shi. Na kira shi na ce masa, wane, ka ji tsoron Allah, mu a sunnar manzan Allah zanga-zanga haramun ne, ba daidai ba ne, ba ta yi kama da sunnar manzan Allah ba. Bai ɓoye mun ba, ya ce wallahi malam, ƙarara abin da nake kira gare shi shine a fito a yi zanga-zanga. Bai ɓoye mun ba. Ya ce saboda ya fahimci gwamnati ba ta jin wani yare idan ba an yi zanga-zanga an nuna musu cewa abin da suke ba daidai ba ne ba. Ya ce wannan shine fahimtarsa shi, kuma yana nan a kanta. Wallahi na kai kusan minti 40 ina jawabi a kansa kafin ya sauka daga wannan tunanin. Kuma yana daga cikin manya-manyan yan social media a ƙasar nan wanda yake yada abubuwa, ana bibiyarsa, dubunnan mutane suna bibiyar abin da yake yi. Kuna so ku kai mutane bango, ku kai su makura, ku saka su su aikata abin da bai kamata ba. Kuma wallahi ku ne za ku ɗauki wannan zunubi. Liyahmilu awzarahum kamilatan ila yawmil qiyama. Za ku ɗauki wannan zunubin, na rantsi da Allah, har zuwa ranar tashin alkiyama. Na ce masa ka yi haƙuri, zanga-zanga ba sunna ba ce. Na kawo masa illolin zanga-zanga. Yake tun da yake bai taɓa jin irin waɗannan illolin. Na ce kalli zanga-zangar 'yan SARS. Zanga-zangar 'yan SARS mai ta haifar? Motocin mutanenmu na arewa nawa aka ƙona? Tirelolinsu nawa aka ƙona? Tankunan mansu nawa aka ƙona? Mutanenmu nawa aka kashe? Kuma mai zanga-zangar ta haifar? Ya ce babu. Na ce babu amfani. Na ce kalli ƙasar Sudan, wannan hali take ciki, zanga-zanga ya kai ta cikin wannan. Saboda haka dole ne musulmai ku fito da rubuce-rubuce, da shiga gidajen kafafen yada bayanai, da gidajen rediyo, da gidajen talabijin, da wayoyinku, ku fito ku bayyana wa azzalumai zaluncin da suke yi. Ba wai mu akan mimbari ku ce mu ne za mu faɗa ba, sai an yi magana ka ce malam kuna da aiki, wai kai baka da aiki. Idan wata ran ko mun yi magana ta adalci ku ce kuɗi aka bamu, ita ma wannan kuɗi aka bani ai nazo nake faɗa. Mu ji tsoron Allah gaba ɗayan mu, mu gyara abin da yake tsakaninmu. Fattaqullaha wa aslihu zata bainakum. Allah ya ce ku ji tsoron Allah, ku gyara abin da ke tsakankaninku. Amma wannan al'amari yana nema ya kai makura, ya kai tura bango. Muna addu'a Allah ya ba mu ikon gyarawa. Allah ya zaunar da mu lafiya. Gaba ɗaya na karanta a hadisin kuma lokaci ya ƙure, kuma a nan zan tsaya insha Allah. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa. Wanda muka yi kuskure ko tuntuɓan harshe ko ƙarancin ilimi da ni da ku Allah ya fe mana. Allah ya sa aljanna ta zama komar mu. Allah ba su ikon gyarawa. Mu kuma talakawa da muke sabawa Allah, muke aikata asha, muke aikata zunubi, muke luwaɗi, muke caca, muke zina, muke cin amana, muke cin dukiyar mutane, muna zagin juna, muna hasada da juna, muna kyashi da juna. Yanzu ruwan sama ma gwamnati ne ta hana mu. Ruwan sama ma gwamnati ne ta hana mu. Ina ce yanzu gashi sallar roƙon ruwan ake ta fita, Allah ya ƙi ya bada ruwan, shi ma gwamnati ne ta hana. Wallahi ko dole ka yadda idan bera da sata daddawa da wari. Idan bera da sata daddawa da wari wallahi. Dole ka yadda cewa idan suna da matsala mu ne ummul aba'isin matsalolin, na rantsi da Allah. A da muna yara idan aka ce an yi kwana 5 ba a yi ruwa ba, na rantse da Allah wataran daga filin idi ruwa yake tsula mana duka. Idan mun fita sallar roƙon ruwa, liman daga yayi sallah, kuma kar ka manta fa mutanen da wallahi tallahi ilimin da yanzu ake da shi ba su da shi. Wani iya sabbi zuwa nasu ya iya daga nan wa ya kafaru da bima wara'ahu wa huwa al. Duk abin da ba wannan ba bai san shi ba, bai ma iya shi ba.
Amma wallahi da ke yana cike da imani da tarbiyya, yana zuwa masallaci ya ɗaga hannu ya yi kuka ya zubar da hawaye. Mamun bayansa suka ɗaga hannu suka yi addu'a, wallahi kafin a dawo gida ruwa ya sauka. Amma yanzu kun je a kuma an yi, a Kundulum an yi, a ina duk an yi, har yau ruwan bai sauka ba. Shi ma gwamnati ne ta hana, ko kuma mu muka saba wa Allah, Allah ya hana mu? Allah ka ba mu ikon gyarawa. Allah ka ba mu ikon gyarawa. Allah ka sa aljanna zama makomar mu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم وسووا صفوفكم يرحمني ويرحمكم الله.